Ala kulli hal, a gurguje, lokaci ya tafi da yawa. Me ya ja musulmi suka fitar ga wannan wuri? Mantawa da Allah tabaraka wa ta'ala. Sannan suka kutsa cikin cin dukiyar da Allah ba su ta neman cewa, saboda mutum Allah ba shi sarra, haɗari ne. Akwai fitinatar sarra. Allah kamar maganin fitinar sarra. Me fitinar sarra? Wato fitinar samu, fitinar wadata. Komai within your grasp, kana haka same shi. Asibiti ka buga jirgi kati tore, tufafi ka yi oda da Italiya, menene kaza kaza kaza, menene, komai cikin sauƙi, akwai haɗari. To wannan shi sai mutum yake manta da Allah, bai ce ya daga hannu ce ya rabbi ya rabbi ba. To abin da ya samu Andalus ga ilimin, ga jin daɗin, hankali a kwance, sun manta da Turawa suna nan suna shiri, suna plan da sun fita da su, sun manta da wannan aiki. Sannan aka zo mulukut tawa'if, kowane sarki yana cin ganiyarsa, ba ruwan wani da wani. Saboda idan wannan sarkin na Kano, alga misali, ya ji labarin sarkin Kaduna ya da arziki kaza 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 kaza, ya da munduwar zinariya ko diamond wacce babu irinta, sai a baki da Bature, sai a zo a yaƙe shi, sai a bashi wannan gwalagwala, su kuma sai su ƙwace gari. Wato musulmi a haɗa musulmi da ya haɗa baki da Bature a yaƙi musulmi. Haka aka dinga fitar da, sannan aka dinga zalunci, aka dinga karɓar dariba, taxes, haraji mai tsanani wanda da ba a yinsa. Sannan ya kasance masu kuɗi da sarakuna wanda suke illa rayuwar mata kuyangi su dinga rera musu waƙa, mun suna shan giya, wal iyazu billah. Da kuma abin da yake samarin gari ba abin da suke illa hira da 'yan matan gari da rubuta wasiƙu da haɗa gidaje na club, yadda aka fara a garin nan, kaga an gina waje na wasanni amma kuma shiƙinci ake yi. To abin da suna Laraba suka nuna kenan a ƙasar Andalus. Sai gina katon garden, sai 'ya'yan wani da wani a kirawo a salale a cikin dare a zauna a faɗi, ba su mutu ba sai garin Allah waye. Sabon Allah a fili. Aka dinga samun ƙarin waɗanda suke shiga masallaci. To a irin wannan al'amari aka dinga shiga, aka dinga shiga, har aka rubuta daula bayan daula, daula bayan daula, har sai da aka zo aka fitar da musulmi daga Andalus. Sati mai zuwa zan karasa, amma zan faɗi wannan baiti ya zama shine kamar nasiha kuma khitamuhu misk game da wannan matsala da aka shiga. Abul Baqa Ar-Randi ko Ar-Rundi, shine Abu Tayyib Ar-Rundi, yayi marthiya. Mai marthiya? Wato waƙa ce wacce take ta zubar da hawaye game da yadda garin Andalus yake a da, wanda a cikin waƙa za ka gane yadda musulunci ya samu kansa a ciki da kuma yadda da aka samu ci gaba suna abi lalace. Yake cewa: likulli shay'in idza ma tamma nuqsan. Duk wani abu in ya cika to zai koma ƙasa, zai samu tawaya. Fala yugharru bi tayyibil aishi insan. So a kul kada mutum ya rudu da jin daɗin rayuwa, tunda duk abin ya cika zai koma ƙasa. Shine kullu malikin ala mat, duk abin da ya sama zai ƙasa, duk sarkin da ya sama zai zo mutu. Yace hiyal umuru kama shi hatta duwalun. Yace abubuwan da kake gani duwal ne. Mai duwal? Yau kai ne, yau kuma kai ba ne, jiya kai ne, yau ba kai ba, yau ni ne, gobe ba ni ba ne, shine duwal. Yace masarahu zamanun sa'atu azman. Idan wani zamani ya faranta maka, wani zamani ko zai bata maka rai. Hadhihi daru la tabqi ala ahad. Wannan duniyar da muke gani ba ta barin kowa. Wala yadumu ala hali laha sha'nu. Ba sha'ani da yake tabbatuwa a yau, yau gaji shine cika ji, gobe ya canza shi. Allah kama su. Yace ainal muluku, ina sarakunan da suka zauna a ƙasar Andalus, zawu tijani, masu crown, attijan shine crown, min Yamanin, wanda suke asalin su daga Yaman suke, Yamanawa ne suka zo suka mulki a wannan ƙasar Andalus. Wa aina minhum akalilun wa tijanu, ina suke da kuma wannan wato embroidered golds da aka sa musu duwatsu masu tsada a jikin crown din aka musu ado da su? Ina wannan hular take mai tsada? Yanzu wannan hular sarauniyar Ingila ita ce hula mafi tsada a duniya. Da mutum zai same ta, shi da talauci har abada. Sun ce akwai wani katon diamond a nan, tsada gare shi, babu irinsa a duniya. Wannan crown ɗin ta sarauniyar Ingila da a ba mutum shi da talauci, ina jin da a Najeriya da sun arziki. Ita ce kaɗai ne shi shine akalilin mutijan. Ya ce aina ma hazahu Qaruna min zahab, ina sai ya tafi da mu can baya, ina abin da Qaruna ya tattaro na daga zinariya? Wa aina Adun wa Shaddad wa Qahtan, ina Adawa? Larabawa ne. Ina Shaddad? Larabawa ne. Ina Qahtan? Larabawa ne. Duk ina labaran su? Duk sun tafi. Yake ma misali yadda wa'annan suka tafi, haka ma Larabawan dole suka tafi. Ata ala kulli amrun la maradda lahu. Duk wa'annan da aka ambata din, wani al'amari ya zo musu wanda ba wanda sai kore shi. Hatta qadaw Ka annal qawma ma kanu, har sai da suka ɓace gabaki ɗaya kamar ba a taɓa jin labarinsu. Bil amsi kanu mulukan fi manazilihim. Yace da jiya sun kasance su ne sarakuna a gidajensu. Wal yawm hum fi biladil kufri abdan. Yace amma yau sun zama bayi, 'ya'yan sarakuna da jikokinsu da 'ya'yan sun suka zama bayi, bacin musulmi sun fita daga wannan gari, sun na ƙarƙashin daular kafirai. Yake cewa tabkil hanifiyatul bayda'u min asafi. Musulunci yana kuka game da wannan abin da ya faru, abin takeici. Kama baka lil firaqil ilfi haymanu, kama yadda idan mutum ya zo ya rasa aboki, ya rasa wanda zai bashi ruwa, yake samun baƙin ciki da takeici. Wanda al'ada mutum yana so ya zauna wanda ya samu kusa da shi wanda ya ringa bashi labari. Yace hatta al-maharib tabki wa hiya jamida. Yace maharib, mihrabul limami tana kuka, gashi dai ba komai a ciki, amma mihrabi na ko ina mazuwanta, ina masu su zikiri, su kanta alqur'ani, su nafila, ba sa nan. Hatta al-manabira, hal minbarori, tufi wa hiya idan, ga su itace aka yi su, amma su ma suna rasa'i. Da ma a ce musulunci ya dawo, da ma musulmi su dawo, ina masu kiran sallah, ina masu huduba, ba bayani. Yace wa tiflatun mithlu husni shamsi in tala'at id tala'at. Yace da wata yarinya saboda kyawunta in ta fito yadda ka san rana haka take. Ka annaha hiya yaqutu wa marjanu, kai ka ce yaqutu ce da murjani saboda tsananin kyanta. Yaqudu hal ilju lil makruhi mukrahatan. Sai ka ga bature mugu mai tsananin gaba da addinin musulunci shine ke tura take janta. Yar sarakuna wacce da sai dai ta ba da umarni a mata, yau kirista ne kafiri bature yake janta, yake kai ta zuwa ga fasikanci, yake rabe da wal billah. Wal ainu bakiyatu, idanu suna zubar da hawaye, wal qalbu hayran, zukata kuma sun zama sun rasa da hasi, sun ɗimauce. Yace li mithli hadha yadubu al qalbu min kabid. So wannan baƙin ciki da yin abin da ya faru, wato yadubu al qalb, zuciya take zagonyewa saboda baƙin ciki, ta zubar da hawaye. In kana fil qalbi islam wa imanu, in kasance lalle a zuciya, cikin zuciya akwai islam ko musulunci, akwai imani. To amma in ka karanta abin zai baka takaici wai da gaske. An kama daula, abin ya zama labari, khabar makana makana. Abin takaici ne kwai da gaske. Kuma duk inda musulmi suka samu cin nasara irin wannan, yanzu abin da kai ci tora Isra'ila ta shiga cikin Middle East ƙarfi da ce ta shiga Dubai, an gama, an gama. Kuma so suke su fitar da su, sai suke al'ardul maw'uda ko al'ardul mi'ad, garin da aka the promised land, inda Allah ya wa Annabi Ibrahim promise, alƙawari, har da duk gaba har Yaman gaba ki so suke su kwaci. So ake a maimaita abin da aka yi Andalus, a sake musulmi su fita. Ɗazu nake faɗa farkon littata, me yasa mutanen Spain ba su ga cikin Maghrib sun sake mulkarsu ba? Tsoron kada a sake maimaita. Sun san sun yi zalunci, ba so a ɗauko takardun tarihi a kakkaɓe a karanta me faru, ba a son wannan. Sai suka kewaya wasu guraren da ba. Saboda haka Allah mana maganin shirin su. Allah na mana gaskiya gaskiya ce. Allah.